Ibada ne mai kuma lokaci ga yadda ake shi, to ba zai yi manzo Allah ya samu yankewar wannan ba.
نعم، والغفلات بقلبه.
Ba abin da ba shari'a ba ne, ya yiwu a samu rafkarwa, shine gafara. Wani hankali, wani abu ya ɗauke masa hankali a ƙarfi a zuciyarsa.
نعم، وذلك مما كلف من مقاساة الخلق.
To me yasa wai ba yanzu kana maganar tsarkake manzo Allah akan abin da ya shafi gidan da aika, ko kuma kace kai gaba ɗaya ba a kuri manzo Allah baya rafkarwa? Su ba da shi to mun ji. Ai abin da ya shafi rayuwa ba aika ba, don manzo Allah ya kuskure. Kar ka manta ba, yana nan yana fama da muqasati al-khalq, gogayya, mu'amala da mutane, wanda ma ya ishe shi ya ɗauke masa hankali.
نعم، وسياسة الأمة.
Ga jagoranci, shugabancin al'umma, ya mutanen Makka ke ciki, sauran musulmi.
نعم.
Wanda ke nan, menene makomarsu da kafirai, yaya ne menene shirin kafirai akan musulunci a duniya, wurin kaza ya za a tinkare shi a samu nasara, duk irin waɗannan ba da akan shi. Ai wannan ba abin mamaki ne in ya samu rafkanuwa. Wancan wanda ya shafi aika, mu'jiza ita ce za ta yi aiki. Ba zai samu rafkanuwa, amma wannan nashi ne. To ai duk ya samu rafkanuwa, babu mamaki akan wannan.
ومعاناة الأهل.
Da kuma wato ana gogayya neman iyalai.
وملاحظة الأعداء.
Kuma ka gani irin abin da na faɗi, sa ido akan makiyaya ne ba kuma.
ولكن ليس على سبيل التكرار.
Amma ba zai yiwu har a samu wanzu Allah yana rafkarwa a irin abin da ba a ce ya bai gabata a ce ya rafkarwa, kuma a ce hakan yana faruwa yana maimaituwa da yawa.
ولا لاتصال.
Wala ne?
ولا لاتصال.
Wala littisali, ko kuma a ce abin ya ɗore yana yi akai akai ba.
بل على سبيل الندور.
Amma dai akan sabilin fito zai zama yana ɗan faruwa ba akai akai ba.
نعم، كما قال صلى الله عليه وسلم: إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله.
Yadda manzo Allah ya ce zuciya na takan rufe, ana tsa'a kan zo zuciya na wani lokaci sai in yi istighfari. Ai ba ya ce maka ala sabili takrari ba ne ko muwasalat, a yakan zo, ba wai kuma da yawa ko akai akai yake faruwa ba.
نعم، وليس في هذا شيء يحط من رتبته.
Wannan ba abin da zai tafi darajarsa na annabta ba ne.
نعم، ويناقض معجزته.
Kuma ba abin da zai tauye masa mu'jiza ba ne.
وذهب الطائفة إلى منع السهو والنسيان والغفلات والفترة في حقه صلى الله عليه وسلم جملة.
Kai, wasu mutane, haka wasu mutane kullum muka samu dama za mu aka ce mai magana a cikin mutane, in mun tuna muna faɗan wannan. Ka ga masoyin manzon Allah hakikatan, wallahi sai yana da alaƙa da sufaye. Wallahi tallahi sai yana da alaƙa da sufaye. Duk wanda bai da alaƙa da sufaye ba ko da abu ne sufanta ƴan uwa, yadda ake ci surutu abu ne wanda yake da menene fiƙu da manzo Allah ya zo mana da Qur'ani, ya zo mana da hadisi, akwai wani maganar fiƙu a ciki? Shi hadisin da ake magana akwai wani ilmin masalahin da hadisi a ciki? Fiƙihun da ake magana akwai wani usulul fiqi? Fiƙihun da ba usulul fiqi ba, akwai wani usulul fiqi a ciki? Akwai wani fiƙihu? Kai ba ma su ba, nahawu wanda yake duk abin da za ka yi a duniya, ko da ilimin menene za ka tuna, ko menene shi, in dai za ka haɗa jumla ta fita, in dai jumla zai fita. Misali, abin da ake ce wa jumla a larabci, sai ka ce Zaidu ya tashi, Zaidu ya tashi. Bari mu ɗauko mafi ƙanƙantar jumla a cikin Alƙur'ani. Mudhammatan. Jumla ne, duk Ƙur'ani ba jumla ƙanƙani kamar wannan. Kalma biyu ne, mudhammatan, kalma ne, ka ga su duka duka, harafin mud gashi biyu, ha akwai alif a nan, ma akwai ha, ma akwai gada ma za ka tafkiki shi akwai biyu, ta haka shi ma za ka tafkiki akwai biyu, alif da wannan. Iyakarsa jumla ne, amma iyakarsa kalma guda biyu. Shi yasa mai kaɗan yake cewa wa aqallu ikhtilafihi bi misli bi kalmatai. Ka ɗauko in dai abin da zai ba da jumla ne a haɗa da jumla, ma'ana jumla, ka faɗi maganar da zai ba da fa'ida. Shi ne mafi ƙanƙanta, ka ce ai zai ya tashi. Malam ya fito. Misali, malam ya fito, ba kalma biyu ba ne, amma ya ba da ma'ana. To a larabci ba ka isa kai wannan ba sai kana neman nahu. To hatta nahawun nan manzo Allah bai koya masa abin shi ba. Bai kuma ya tafi ya bar shi ba. Sai da Abubakar bai yi shi ba.
Sai na Umar bai ji shi ba, sai na Usman.